Sharhin labaran Jamhuriyar Nijar na safiyar yau, wanda za ku ji yadda take kayawa tsakanin ɓangaren Bazoum da kuma ɓangaren sojoji masu mulkin Nijar a yanzu haka. Jamhuriyar Nijar ɗin ta yi nasara da ci 2-1 a gasar ƙwallon ƙafa da Nijar ɗin ke fafata, wadda ita ma yanzu ake ganin cewa Jamhuriyar Nijar ta fara yin ƙoƙari a fagen wasanni. Yanzu haka dai za mu tattauna ne a kan abin da ya shafi wato shugabancin da ake a Jamhuriyar Nijar da kuma ɓangaren Bazoum da kuma ɓangaren sojoji. To ne dai za a iya cewa an fara wato mai da martani ko kuma wato nuna ƙin adawa, ma'ana yin adawa da mulkin sojoji, musamman ma magoya bayan tsohon shugaban Nijar ɗin hamɓararre Muhammad Bazoum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da haka, sannu mu sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A wannan sati dai aka yi bikin cika wato shekaru kusan 30 a da rasuwar Seyni Kountché, a wani shugaba na Jamhuriyar Nijar wanda za a iya cewa su suka yi gwagwarmaya a wancan lokaci. Duk da dai ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na fama da irin waɗannan juye-juyen mulki ba tun a yanzu ba. An yi ittifaƙin dai tun daga shekarar 1960 zuwa yanzu Nijar an yi juyin mulki kusan guda biyar zuwa shida, har ya zuwa lokacin da aka kifar da gwamnatin Bazoum a yanzu haka. Firaministan Nijar na ci gaba da nuna damuwarsa a dangane da halin da Jamhuriyar Nijar ɗin ke ciki, musamman ma na yadda Turawa ke ci gaba da ƙaƙaba mata takunkumi, ko kuma a ce ƙungiyar nan ta ECOWAS. Sai dai wata ƙungiya kuma, magoya bayan tsohon shugaba Muhammad Bazoum sun yi tur da Allah wadai da yadda sojoji ke ci gaba da tsare Muhammad Bazoum ɗin a bayan kifar da gwamnatinsa. Wannan dai za a iya cewa a wasu ne kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a Jamhuriyar Nijar a wannan sati, wanda za a iya cewa a abubuwan na ci gaba da jan hankulan mutane. Sannan ana duba yiwuwa da kuma makomar Jamhuriyar ta Nijar da kuma shi kansa tsohon shugaban na Nijar a Muhammad Bazoum, da yadda za a iya cewa ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin kulawar sojoji, kuma har yanzu babu wanda zai ce ga lokacin da sojojin za su sake shi. A fagen wasanni kuma za a iya cewa Jamhuriyar Nijar a ta fara samun nasarori, a domin kuwa yanzu haka Nijar ɗin a tana iya bugawa da ƙasa kuma har ta ci ko kuma a yi duro. A kamar yadda ake ganin tamkar Nijar ta fi ƙarfi ne a ɓangaren abin da ya shafi kokowa ko kuma a wasannin gargajiya. Sai dai a yanzu kuma ana ganin Jamhuriyar ta Nijar ɗin na samun tagomashi a ɓangaren wasanni a wanda suka shafi ƙwallon ƙafa, wanda za a iya cewa a Jamhuriyar ta Nijar a yanzu sai dai a ce sai sambarka, a tana samun nasarori a duk lokacin da take karawa da wasu wato abokan hamayyarta. A jiya dai an tashi wato 1-2 a tsakanin Jamhuriyar ta Nijar a da kuma ƙasar da a iya cewa suka buga wancan wasa, a kamar yadda kuke gani. Yanzu haka za mu iya cewa dai a ana cikin wato wani yanayi wanda za a iya cewa Jamhuriyar Nijar ɗin ana neman mafita, ko kuma a ce ana buƙatar jajircewa shugabanni a ko kuma samun mafita game da wannan takunkumai da aka ƙaƙaba da ake ganin shi kaɗai ne babban abin da yanzu ya rage mata.